Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani na ɗauko shi ne daban, wanda akwai kira na gaggawa da muka samu akan cewa wani ya samu wata mata da goyo a bayanta, wanda ya ɗauki wuƙa ya bi ta a guje ta yasar da goyon. Abin da ya ba ma imani a cikin sa, wanda aka tura wato 'yan sandanmu na Operation Restore Peace na tabbatar da wanzar da zaman lafiya a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba CSP Bashir Musa Gwadabe, muka kai ga nasarar wato kama shi. To gashi dai mun kira ma za mu masa tambayoyi, sai 'yan uwansa ma su ma waɗannan yawancin masu laifin suka ce ai ga abin da wai me yi ne, ku gaya mana ma kafin fara tambayar sa. Ku ba mu labari.
Jariri ne sun fito
Aka ba shi waya, ya kai wa jariri suka ya faɗi, ko kwana 40 bai kai ba jaririn.
To ku tsaya.
Bayan kuma an ba shi waya.
Kai tsaya. Me tsaya, tsaya. Me sunanka?
Sunana Ibrahim Mahmud.
Da ƙarfi.
Ibrahim Mahmud.
Shekarunka nawa?
22.
A ina kake da zama?
Sabo Gani.
To ba mu labari. Da me da kake sha?
Ba na shan komai.
Ba ka shan komai? Me sana'anka?
Ina aiki ne a kamfani.
To ba mu labari, ga ka wajen 'yan sanda, me kai?
Wata mata ce su shirin biyu ga ran 1 ga sallah suna tafiya. Na bi su da wuƙa, na karɓi waya, an ba ni wayan ma, na biyo su daga baya har ta jefar da jaririn ma. Allah ya ubangiji sare ban caka mata bari yan kwamiti suka kama ni.
To me yasa bayan ta baka wayar ka ƙara binta?
Tsautsayi ne yasa na bi ta, amma ni ba zan ƙara.
Ta baka wayar fa?
Ban caka mata ba, tsautsayi ne yasa.
Ka yi shekara nawa kana irin wannan fashi?
Wannan shine karo na farko, na faɗa jami'an tsaro.
Eh?
Shine karo na farko da na taɓa wannan abu.
Ta baka wayar da farko?
Eh, amma ban tafi da wayar.
To me yasa ka ƙara binta?
Na?
Me yasa ka ƙara binta?
Gani ne za a taron jama'a dai, kuma Allah bai bari aka taron jama'a kama. Amma shi ne karo na farko. Ina neman sassauci ga shugaban 'yan sanda, Allah ya taimaka.
Sassauci. To shi jaririn me ya maka?
Jariri, ban san da jariri ma a bayan ta ba.
To ya tai da jaririn?
Jaririn an kawo shi gurin kwamiti da lafiya.
A lokacin da ka bi ta, ya tai da shi?
Ta jefar da shi.
To al'umma dai kun ji abin da wannan ya faɗa, irin yanayin da muke ciki kenan na irin waɗannan ɓata gari. Tabbas ko shakka babu irin waɗannan ba za mu taɓa basu ba. Duk wanda ya fito ya ce wai al'ummar jihar Kano ba za su zauna lafiya ba, to kamar ya taro masu ne da hukuma, kuma ba za a taɓa shi ba. Duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba, a shirye muke insha Allah da yardar Allah na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. A wannan da kuka gani, wannan yunkuri da ya yi na fashi da makami da ma yunkurin kisan kai, gaba ɗaya waɗannan manya-manyan laifuka, manyan laifuka ne gaba ɗaya za mu tattara a kammala bincike. Kuma yanzu haka yana babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda kuma a ɓangaren kisan kai wato ake binciken nasa saboda yunkuri da ya yi na wannan kisan kai. Kuma da zarar an kammala binciken, za a gurfanar da shi a gaban kotu da duka laifukan da aka gama wato bincikowa ya aikata, da kuma shi kansa makamin da aka samu a gurinsa. Iya makamin ma wato binciken ya yi mana nisa. Da zarar an kammala za a gurfana a gaban kotu. Muna godiya da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci. Irin waɗannan ɓata gari bai kamata a bar su a cikin al'umma ba. Duk inda aka wani motsi irin nasu, kar a yi ƙasa a gwiwa, a yi ƙoƙari a sanar da mu, a kira mu ta lambobin waya da muke bayarwa, ko a je ofis ɗin 'yan sanda mafi kusa a sanar. Waɗannan ɓata gari da kuke ganin su ba imani ne da su ba, ba abin da ba za su iya yi ba. Yanzu wannan matar da ta zo da tsautsayi, ita ya bi ta da wuƙa yana, ko in ce adda, yana yunƙurin sara mata, jaririn ta jefar da shi, ta ga masifa. To kun ga wannan ba ƙaramin masifa bane. To alhamdulillah dai mun gode Allah saboda an kai ga nasara, yaron dai alhamdulillah, ita ma alhamdulillah, kuma gashi dai shi wanda ya yi yunkurin wannan aikata aika aikan Allah ya bamu nasara ya zo hannu. Saboda haka kiran mu ga ɓata gari irin su shine su fa tuba, su tuba. Duk wanda ya ce zai fito ya aikata wannan ta'addanci, to fa ko shakka babu da idan Allah zai zo hannu. In kuma ba su tuba ba, to su tattare nasu ya nasu su bar garin nan. In dai kace zaka zauna a jihar Kano kai wannan abu, to fa ba za ta barka ba. Mun gode. Za a iya samun mu a lambobin waya kamar haka: akwai 08032419754, akwai 08123821575, akwai 09029292926. Muna godiya da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci.